Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ginshikin Dutse wanda Ummu Affan ta wallafa. Yau iyalan Innana suna cike da murna domin tun wajen 3 na ranar Lahadi ta dawo gida. Gaba ɗaya suka rufe ta suna hira da tambayar yadda ta baro mutanen Ɗandume. Tsarabar awara ta fito musu da ita domin yau da safe ƙanwarta ta yi ta, kuma sai gab da za ta fito aka kawo mata wai ta kawo wa yara. Sun yi murna da ganin wannan awarar domin sosai suke santa, musamman ta 'yan garin, domin sun iya awara ba ƙarya sai ɗan karen kuɗi. Kubura ce ta raba musu, ta ɗibar wa yayyinsu maza da Affa, sannan ta zuba wa Innana a roba ta ce, "Ai da kin rage ni, tun da naje nake cin abar nan, yau ma na ci sosai kafin na fito. Ai awarar tana da daɗi, ki ci kawai Innana." Sarayya ce ta fito domin yau bata je ko ina ba. Tun jiya da suka dawo daga gurin Sabitu jikinta yake a sanye. Hamshakiya, dama kina ciki duk wannan barintin da ake yi? Ƙarasowa ta yi tare da zama tana cewa, "San da dawa Innana, wallahi bacci nake yi, ba ni da lafiya ne, ba su faɗa miki ba?" Subhanallahi, ciwo kuma, to Allah ya sawwaƙe. Kubra ta ce, "Ai kwana biyun nan da ba kya nan ta ji jiki sosai, zazzaɓi ne ya rufe ta, amma jiya ta samu sauƙi zuwa yau. To alhamdulillah, Allah ya kare mu da lafiya." Duka suka amsa da amin. Auta ta miƙa wa Sarayya nata awara ta karɓa ta fara ci, suna ta hira, ita dai sai dai ta bi su da ido kawai, don san ba ta iya sakewa ta yi hira a cikinsu, har da rashin sabo da kuma yadda kullum suke ba sa ga maciji da juna. Kubura ko yau bata bar Inna ta yi aikin komai ba, ta ce ta huta kawai tunda yau ta dawo. Duk aikin girkin daren nan ita ce ta yi shi, sai taimaka mata da ta yi da abin da ba a rasa ba. Da dare suna zaune tare da Affa, yana cin awarar shi ma dan yana son ta sosai. Ya ce, "Kulwa, gaskiya na yi kewar awarar garin nan, yaushe za ki yi mana irin ta?" "Ai kar ka damu malam, idan an kwana biyu sai na yi, ni ma ai ka san ina yi idan mun samu waken suyar. Kwana biyun nan ne dai ban samu na yi aurar ba." "Haka ne kam, gashi kin yo gadon yan garin naku, kin iya ta sosai." Tana murmushi ta ce, "Ai dama kyan ya ta gaji garinsu." Gyaɗa kai kawai yayi. Innana ta gyara zama ta ce, "Ai da naje gida har rekawa na yi wajen masu bada taimako na karɓar Surayya. Idan ka ji batun da malamai ke faɗa a kanta, abin zai baka tsoro da mamaki. Duk tsiyatakun da take yi ashe ba yin kanta ba ne malam." A hankali ya ɗago kai ya zuba wa Innana na mujiya wacce ke ta zuba uban zance. Bai katse ta ba har sai da ta kai aya. Girgiza kai yayi ya ce, "Ki ce dama abin da kika je yi kenan. Ni fa na yi mamaki da kika ce za ki je gida a wannan lokacin. Kin je gurin 'yan ƙarya da ƙarairayi sun zugo ki. Kin zo kina faɗa min maganar banza ko? Wato gurin malaman duba ko in ce bokaye kika je ko?" "Subhanallahi malam, gurin bokaye kuma? Ni ce zan je wajen bokayen? To ba gashi kuwa kin je ba sun faɗa miki ƙaryar banza, kin zo kina wani burga da ita?" "Wallahi malam, ba gurin boka na je ba, malamai ne na Allah masu duba da faɗar ma'aiki." "Idan malamai ne na Allah ba za su faɗa miki komai ba ko su ce sun san komai, kawai addu'o'i za su baki ki zo kina mata, amma ba wai magani ba ko su faɗa miki ƙarya." Zuba masa ido ta yi, wai a haka ma fa bata faɗa masa abin da suka ce ba, ina kuma da ta faɗa masa. Numfashi ta sauke da niyyar ba za ta kuma yi masa maganar ba, ita za ta yi wa Sarayya komai da maganin da ta karɓo mata. Domin ita kam duk maganar su ta yarda kuma za ta yi aiki da abin da suka faɗa mata. A daren ta fakaici idanuwansa ta zuba rushi a kwaskon turare, ta shiga ɗakin yara, dukkaninsu sun yi haramar bacci amma banda Sarayya da ke zaune guri guda. Jira kawai take a kawo nefa ta fice daga gidan. "Sarayya, lafiya ke baki kwanta ba?" "Babu komai, kawai na zauna ne na ji jikina babu daɗi, na gaji da kwanciyar." "Ayya, Allah ya ƙara lafiya." Ta faɗa tana ƙoƙarin zama kusa da Sarayya, ta ajiye rushin tare da ciro ledar magani a haɓar zaninta da ta ƙulle. "Innana, me kuma zaki yi da rushi?" "Ai magani na karɓo miki a Ɗandume, ganin taurin kan nan naki yayi yawa. Ashe kam ilai mutanen nan ne da ke." Zaro idanu Sarayya ta yi cike da tsoro ta ce, "Waɗanne mutanen kuma Innana?" "Aljanu mana, an ce min duk abin da kike yi su ne suke saka ki. Shiga jikinki suke yi suna aikata duk wannan shaƙiyancin da kike yi." Sarayya ta zuba wa Innana idanu na ɗan wani lokaci kafin wani murmushi ya suɓuce mata ta ce, "Oh, ta nan kuma aka ɓullo, ashe zan ninka abin da nake aikatawa a gidan nan kenan tunda na samu goyon baya." Abin da Sarayya ta ayyana kenan a zuciyarta tana ƙara sakin wani shu'umin murmushi. Innana kuwa ta dage ta fara banka mata hayaƙi, nan take ɗakin ya gauraye da hayaƙi. Sarayya ta fara tare, ita kanta Innana sai fyace majina take yi. Waɗanda suka fara barci nan take suka farka suna tare.
Inna lillahi, hayaƙin menene wannan? Mardiya ta furta cike da tsoro. Kubura ma tashi ta yi sai tare take tana toshe hanci saboda wani ɗan banzan yaji da hayaƙin yake da shi. Dan Auta kuka ma ta fara yi. Dan Allah ku rufa min asiri, ku yi shiru, ku koma ku kwanta, kar tsohon can ya jiyo mu. Innana, ba kya ganin hayaƙin nan ne kike faɗin haka? Kubura ta farta tare da wata uwar atishawa. Magani ne fa na hayaƙi nake wa Sarayya saboda mu samu sauƙin iskokan da ke sa ta abin da take yi. Kubura da Mardiya suka kalli juna da sauri. Iskokai kuma? Mardiya ta tambaya tana riƙe baki. Manya-manya ma kuwa, domin da naje can gida na samu bayani an ce kafiran nema a kanta. Ku dai ku bari da safe zan muku bayanin komai. Ikon Allah, cewar Mardiya cike da mamakin maganganun Innana. Yanzu ke ma Innana kin fara biya wa 'yan ƙarya kenan, za ku ɗaura mata aljanu ƙarfi da yaji, haka kawai ku ɗauki hakkin bayan Allah. Yarinya na abin da ta yi niyya a cewa aljanu ne saboda su ba a ganin su, to ai akwai hisabi. Inna lillahi, Kubura, ni kike faɗa wa magana akan gaskiya ta? Maganar gaskiya Innana, ba ki da gaskiya a al'amarin nan. Ta yaya za ki ce wa aljanu ne da Sarayya saboda kawai an raina miki wayo, an miki ƙarya kin hau kin zauna? Kuma idan hayaƙin ne ai ita kaɗai za ki yi wa. Mu menene na ɗaukar alhakinmu muna cikin bacci? Mardiya ke maganar tare da miƙewa tsaye ta kama hannun Auta suka fita saboda su sha iska. Dan gaba ɗaya ɗakin ya tarnike da hayaƙi kuma irin mai yajin nan ne. Kubura ma miƙewa ta yi ta bi bayan su suka bar Innana da sakakken baki tana bin su da kallo. Yanda tsohon ku ya ce kuma haka kuka ce. To can ga su gada, wallahi sai na nema wa Sarayya magani iya ƙarfi na. Nan ta jawo bargon katifar su ta kuma lulluɓe Sarayya ta ƙara zuba garin maganin a wuta domin ya shige ta sosai. Wani uban ihu Sarayya ta buga jin numfashinta na niyyar ɗaukewa. Ita kuwa Innana ta ɗauka ko maganin da ta saka ne ya sa aljanin jikinta motsawa. Yauwa, gara ku fita, ku fitar mini a jikin yarinya. Wayyo Allah, za ta kashe mu. Sarayya ta faɗa cikin wata iriyar murya da bata san tana da ita ba. Jin haka ya sa jikin Innana ya fara rawa don ta tsorata. Kubura da Mardiya har da Auta suka shigo. Mardiya ce ke tambayar me ya faru. Innana jiki na rawa ta ce wallahi sun yi magana. Ba ku ji ba, san ba muryar ta bace. Dama an ce min su ne suka shige ta har da sarkin aljanu a kanta. Gaba ɗaya suka yi shiru jikinsu a matuƙar sanyaye yayin da Innana ta ɗaura da cewa Kubura, matso ki mata karatu ko za su ƙara magana, domin har lokacin Sarayya surutu take yi. Ta ƙi ta yi shiru sai wasu maganganu take yi da ba a gane me take cewa. Ganin tsoratar da Innana ta yi yasa Kubura matsawa kusa da Surayya ta kira sunanta. Shiru babu amsa, ta kuma kira. Ba ita bace, Sarayya ta amsa da ƙarfi sannan ba da muryarta ba. Gaba ɗaya suka kalli juna. Innana ta kuma razana da cewa ahab, ba na faɗa ba amma ana ƙaryata ni, yanzu ai kuma kun ji. Kubura ce za ta fara mata karatu ta wani miƙe da sauri tana niyyar fita da sauri suka riƙe ta, ai kuwa nan ta zube a gurin. Sosai dukkaninsu suka tsorata musamman Innana da sai ganinta suka yi bakin ƙofa tana raka salati. Mardiya kuwa dukawa ta yi tana mata karatu sai buge-buge take yi, sai ka rantse da Allah su ɗin ne da gaske. Ganin duk karatun da take yi amma ihu kawai take yi sai ta miƙe ta kalli Kubura ta fice daga ɗakin. Dama Auta tuni ta fice don tsoro ne da ita. Kamar tana jiran fitar Mardiya sai ta yi shiru tana jin dogayen numfarfashi a jejjere. Innana da Kubura suka cicciɓe ta suka mayar da ita saman katifa. Nan take ta lamshe idanuwanta kamar mai bacci. Ganin haka su ma suka fito daga ɗakin. Innana wacce jikinta ke sanye ta ce yanzu da zan faɗa wa malam sai ya ƙaryata ni ya ce ina ɗora wa yarinya aljanu da gangan. To yau dai gashi idon kowa ya gani. Kubura ta ja numfashi ba tare ta furta ko kalma ɗaya ba. Duka sun yi jungun-jungum a tsakar gida kamar masu zaman makoki. Sun daɗe a gurin a zaune kafin Innana ta miƙe ta ba su umarnin su koma ciki su kwanta tunda ita ma Sarayyan ta samu bacci. Mardiya daman ba komai ne ya fito da ita a ɗakin ba sai wannan mugun hayaƙin mai ɗan banzan yaji. Ganin kuma ɗakin ya sirace babu shi tun kafin Inna ta rufe baki ta kai ƙofa. Sai da safe, cewar Kubura tana kama hannun Auta suka nufi ciki. Innana ta amsa da amin. Ita ma ta nufi nata ɗakin cike da jimami da tarabbaban abin da ya faru domin tunda ta je gida aka shaida mata Sarayyan na da aljanu take cikin damuwa. Fatanta dai Allah ya sa magungunan da ta karɓo su yi wa Sarayya magani ta dawo daidai kamar kowa. Da wannan tunanin ta kwanta bacci. Washe gari ta kasance Litinin tushen aiki, aka ce ko Nasara ma yana tsoronta. Tun wuri suka tashi musamman ma Kubura da Innana suka fara aikace-aikacen gida. Ba minti guda Innana bata leƙa ɗakin ta ga Sarayya ta tashi ba. Tunda Kubura ta fito kuwa take tambayar ta cikin dare ko Sarayya ta farka, ta amsa mata da ita ma dai bata sani ba dan bacci ne ya awon gaba da ita. Zuwa 7 sun kammala wasu abubuwa musamman abin kari. Mardiya da ta fito wanka ta shiga dan duk jikinta ji take yi yana mata warin hayaƙin nan.
Gashi sam ta ji ba ta son warin, sai da ta yi wankan hankalinta ya kwanta sannan ta wanke baki. Kubra da Auta sun riga kowa kari suka wuce makaranta. Haka Yaya Salisu a gaggauce ya karya dan shi sai wajen 8 ya shigo sannan ya wuce makaranta. Wajen 8:30 suna zaune dukkaninsu a tsakar gida suna kari. Innana sai satar kallon Sarayya take yi wacce ke zaune da koko a gabanta. Ita kaɗai da ta tuno abin da ya faru jiya sai ta saki dariya har ta mance a gaban mutane take. Yaya Sani ne da ya gaji ya ce, "Wai ke Sarayya suwa kika mayar mahaukata ko kuwa ke ce kika fara zarewa?" Da sauri ta ɗago kai suka haɗa idanu sai ta yi gefe da ido tana hararsa ƙasa-ƙasa. Innana ta ce, "Kai dai Sani ina ruwanka da ita ne, amma kina ji fa sai dariya take wa mutane haka kawai. Naka ido idan ba za ka iya gani ba ka kau da kai, ko kwa dole sai ka yi maganar ne." Maganar ce ta katse sakamakon irin kallon da ta ga Affa na jifanta da shi. Sani da Mardiya kuwa namujiya suka jefa mata cike da mamakin jin farcin da take fesowa daga bakinta. Sarayya kuwa miƙewa ta yi fuskar ta ɗauke da wani irin murmushi ta shige cikin ɗakin su. Mardiya ma jiki a sanye ta miƙe tare da kwashe duka kofunan da suka ɓata ta nufi rariya ta wanke space kafin ta shiga ɗaki. Sani da Auwalu ma suna gamawa suka fice. Duk bayan fitar su Affa ya ce, "Kulwa, yanzu bayan a bainan nasi da kike nunawa Sarayya ta fi kowa a gurinki, yanzu har a cikin yaranki ma nunawa kike? Shin ke wace irin uwa ce? An ce fa kaso naka ne duniya ta ƙi shi. Maganar gaskiya duk wasu halaye na Sarayya da sa hannunki a taɓarɓarewar su. Haba malam, kai kullum maganar ka ɗaya akan Sarayya. Ni fa Allah ya gani ba wai na fi son ta ba ne a cikin su. Kawai dai tunda aka faɗa min abin da ke damunta nake ganin kamar bai kamaci mu ci gaba da uzzura mata ba domin ba yin kanta ba ne. Ok, yin wane ne? Kulwa, na ce ki faɗa min yin wane ne in ji ko?" Affa ya faɗa murya a sama don zuwa lokacin Innana ta fara kai shi bango. Cikin ƙasa da murya ta ce, "To Allah ya baka haƙuri malam, amma ai tun jiya na faɗa maka mutanen ɓoye ne da ita, kuma tun tana jinjira suke jikinta in ji malamai." Zuwa lokacin sai ido kawai Affa ya bi ta da su, don ya rasa ma bakin magana. Gyaɗa kai yayi tare da girgiza kai. Kai da gani ka san akwai abin da yake son faɗa, amma da alama bai ga amfanin maganar ba. Dan da wuya wacce zai yi dan ita ta fahimta, hakan ne yasa dole ya haƙura da maganar yana girgiza kai cike da damuwa da takaici. Ranar tafiyar Malam Nura tun ƙarfe 8 ya kammala shirinsa cikin wani yadinsa mai kyau mai sauƙin kuɗi daidai talaka. Sai dai ya sha wanki da guga, ga turarensa Jamila mai ƙamshi da ya fesa. Ya ɗaura hularsa wacce ya sanya a sallar bara tare takalminsa na fata mai kyau. Ya yi kyau iya ruwa iya tsaki, musamman da ya kasance Nura yana da kyawunsa daidai misali. Ga shi daman ɗan gaye ne dan ya yi boko har matakin difloma. Shi ya sa ma har ya samu aikin koyarwa a makarantar firamare ta gwamnati, amma da ƙyar sai da haɗin gwiwar wani babban mutum da ya yi masa sila, dan shi abokinsa Sammani NCE ne da shi. Shi ya sa ma ko albashin Sammani ya fi nasa yawa. Lokacin da ya shiga cikin gidansu kuwa guda baba ta saki har da tafi, faɗi take tabarakallah masha Allah. Tabbas yau na ƙara tabbatarwa ni ma na haifi abin alfahari. Yaro na Nuruddini son kowa ƙin wanda bai samu ba. Murmushi kawai yake yi jin furucin babar tasu. To baba ni zan wuce. Ina so na isa da wuri dan na dawo da wuri. Haka ne ɗan nan, Allah ya maka albarka. Ina zuwa kaji. Ɗaki ta shiga minti 2 sai ga ta fito da kuɗi 3,000 ta miƙa masa. Wannan kuɗin na mota ne na baka. Ta miƙa masa wata leda. Wannan kuma tsaraba ce ta masoya na haɗa wa Nafisatu. Sai ka bata a matsayin kai ne ka saya. Sannan dan Allah ka gaishe min da ‘yar uwata da kyau kaji. Bin bakan ledar da kallo yayi kamar ba zai karɓa ba, sai wata zuciyar ta ce ya karɓa mana don sanin halin baba, yanzu nan sai ta balbale shi da faɗa. Karɓa yayi tare da yi mata godiya. Kiran Zulaihatu da Muttaka ƙaninsa ta yi tare da saba mayafi ta ce su raka shi. Ai kuwa sai da ya shiga mota sannan suka dawo gida. Dan sun iske saura mutum biyu a motar, ba su raya da zuwa ba kuma aka samu cikon ɗayan. Suna tafiya Nura na tunani, shi dai bai san wannan Nafisa ba dan tana ƙaramar yarinya rabansa da ita. Sannan zuciyarsa ɗarare take akan haɗuwarsu, shin me zai ce mata? Ita ɗin tana son sa ne da suke son haɗa auren ko yaya? Bai san lokacin da ya fara addu'ar Allah ya sa ta ce ba ta son sa ba. Da wannan tunanin har Allah ya sauke su garin Malumfashi lafiya. Kasancewar ya taɓa zuwa garin da daɗewa, shi yasa bai mance hanyar gidan ba. Ko ba haka ba ma, Baba sosai ta ƙara yi masa kwatance tare da sake jaddada masa sunan unguwar. A cewar ta mahaifin Nafisa babban mutum ne, idan har ya je unguwar ya faɗi sunansa to za a kai shi har gidan. Sai dai ko da mai babur ya ajiye shi sai ya ga layin bai ɓace masa ba, nan take kuma ya tuna da inda zai dosa har ya isa gidan ko kaɗan bai sha wata wahala ba. A ƙofar gidan ya tsaya ya yi sallama. Da alama zauren gidan yana da tsayi sosai don ba mai iya jiyo shi. Hakan ya sa ya tsaida wani yaro da ke niyyar shiga cikin gidan ya ce, "Da Allah Abokina, ɗan yi min sallama da Gwaggo Bintu, ka ce Nura ne daga Katsina. Yaron ya gaɗa kai tare da shiga ciki. Ko minti 3 ba a yi ba sai ga Gwaggo Bintun ta fito da kanta. A'a, lale marhaban da mutanen Katsina, sanda zuwa Dini, yawa Gwaggo sannunmu, ya faɗa tare da dukawa yana ƙoƙarin gaishe ta. Da sauri ta sa hannu ta miƙar da shi. Shigo ciki mana Dini, ai ba ma gaisa a waje ba ko? Babu musu ya miƙe ta yi gaba cike da fara'a, girgiza kai yayi ya bayan ta har cikin gidan. Matan gidan da alama suna da yawa, dan mata ne da yara burjik a ciki. Nan ya fara gaishe da manyan, yaran na gaishe shi. Gwaggo Bintu kuwa faɗi take, ɗan yaya tara mace ne daga Katsina. Da haka har ta kai shi cikin ɗakinta wanda yake ciki ɗaya jal, sai gadonta na ƙarfe mai rumfa da ƙarami na bono a ciki, sai ƙatuwar kwabarta da kwalloli ke sama, sai kwanukan da aka jera reras a ciki da tangaraye masu kyau, sai wani kafet mai kauri irin ma keken nan na da, an rufe ko ina na ɗakin da shi. Akwai kujeru guda biyu jal mai cin mutum biyu a ɗakin. Kan kujera Gwaggo ta ce ya zauna, babu musu ko ya zauna, ita kuma ta zauna a gefen ƙaramin gadonta. Nan ya gaishe ta ta amsa cike da fara'a tana tambayar yaya ya baro su Baba Ramatu. Suna lafiya ƙalau, ta ce a gaishe ku da kyau, muna amsawa ku sosai. Miƙewa ta yi ta ɗauko wani kwanon sha mai kyau ta fita, ruwan randa mai sanyi ta ɗebo a ciki ta kawo masa, ya karɓa tare da yi mata sannu. Sha ya yi domin yana jin ƙishi tabbas. Fita ta kuma yi, kusan minti 5 ta shigo da leda tare ɗaukar faranti ta juya masa awar ta siyo tana faɗin ba a gama sanwa ba ne har yanzu, ga wannan ka fara ci kafin a ƙarasa kaji. Sanni ya mata kansa na ƙasa. Suka ci gaba da hira jefi-jefi. Ya ɗan ci awarar ba sosai ba dan shi ba damunsa ta yi ba. Zuwa can kai a ƙasa ya ce Gwaggo, ai gurin Nafisatu na zo. Tana murmushi ta ce ƙwarai babu ta sanar da ni. Tun safe ta je gidan yayarta amma na san yanzu tana hanya dan ɗaya muka yi da ita za ta dawo kuma ka ga yanzu har ɗayan ta yi. Haka ne kam Gwaggo, bar na je masallaci na yi sallah na dawo. To Dini babu damuwa sai ka dawo ɗin. Har sauran gidan ta raka shi sannan ta dawo fuskar ta cike da annashuwa. Burinta ya kusan cika, tana son wannan haɗin har ranta. Ko babu komai ‘yarta Nafisatu ta ci gaba tunda ta yi aure a jiha ba local government ba. Duk da ta san garinsu ba ƙauye ba ne, daga wasu jihohin ma ana kawo yara zaman aure, amma ita a ganin ta auren Nafisatu a Katsina wani ci gaba ne gare ta. Ko babu komai za ta yi tutiya wa abokan zamanta cewa ‘yar da ta ciri tuta ta yi zarra, tunda duk gidan nan ba ‘yar da aka taɓa fiddawa aka kai wani guri sai dai ko ƙauye. Fitarsa ke da wuya Nafisatu ta yi sallama a cikin gidan, sanye take cikin atamfa riga da zani. Ta saka hijabi madaidaici wanda ya kawo mata iya gwiwa. Kai tsaye ɗakin mahaifiyarta ta nufa, fuskar ta ɗauke da annuri. Fara ce ita, kuma babu laifi tana da kyau daidai gwargwado. Ga ta doguwa bata cika ƙiba ba, sannan ba siririya bace sosai. A kallo ɗaya za ka yi mata ka furta masha Allah, dan babu laifi Allah ya mata kyau ga fara'a har wushirya gare ta, wadda ke ƙara tona asirin kyawunta idan tana murmushi. Sanda gida gwaggonmu ta furta daidai zamanta saman kujera tare da cire hijabin jikinta. Nan take ɗan kwalin kanta ya zame, gashinta baƙi walik ya bayyana, wanda ya sha ƙananan kitson shuku. Yauwa Nafisatu kin dawo, ya kika bar su Hadizan da yaran nata, duk suna lafiya suna gaishe ku. Ta ajiye kayan hannunta wanda kayan gyaran ƙannenta ne. Ta je gidan yayar tata ta ɗinko musu, kasancewar tana da keken ɗinki, ita kuma kanta Nafisatun ta iya ɗinki sosai. Cikinta ta dafa da cewa wallahi yunwa nake ji gwaggonmu, har yanzu ba a sauke sanwa ba. Taɓe baki gwaggon ta yi da cewa aikin san halin su, idan suke da girki sai a kai ƙarfe 2 ko 3 ana abu ɗaya. Inda na gode wa Allah sun fi ni ƙananan yara balle na damu. Nafisa bata ce komai ba sai girgiza kai kawai ta yi tana murmushi, domin idan fagen magana ne ba kasafai ta cika yi ba, haka abin da bai shafe ta ba bata cika tura kai a gurin ba. Ganin kwanan silba rufe ta buɗe, awar ta gani a ciki. La gwaggo, wa ya sayo awara? Ni ce na saya wa bako, bai wani ci ba ma. Waya gidan Hadiza baki ci komai ba ne? Na ci fa, amma tun lokacin da na je ragowar na safen su ne ita ma, domin har na fito bata ƙara shi sanwa ba saboda yau ta yi ɗinki sosai. Sai da ta sauka a keken nema sannan na samu na yi gyaran nan. Ta ce na tsaya ta ida. Ganin ƙarfe 1 na ce miki zan dawo kawai na yi tahowata. Ayya, ni fa in ce, ai gara da kika taho kuwa. Awarar Nafisa ta fara ci tana limshe idanu daidai shigowarsa da sallama. Sai da gabanta ya faɗi jin muryarsa, da sauri ta ɗago kai ta dube shi. Tabbas bata san shi ba. To ko shi ne bakon da gwaggon ta ce ta yi?
Ai a tunaninta baƙon ya tafi ne. Amsa sallamar suka yi da sauri Nafisatu ta miƙe tare da komawa ƙasa kusa da ƙafafuwan Gwaggo. Zama yayi yana yi wa Gwaggo sanda gida. Nafisa ta gaishe shi. Ɗagowa yayi karab suka haɗa idanu. Da sauri ta yi ƙasa da kanta. Ya amsa yana mai ƙare mata kallo don ko ɗan kwali babu a kanta. Nafisatu, wannan shine Nuruddini, ɗan wajen yayata babar Kuramatu can Katsina. Kin san dama na faɗa miki zai zo ko? To yau gashi Allah ya kawo shi. Da sauri Nafisatu ta kuma ɗago kai, nan take kuwa suka sake haɗa idanu, ta yi saurin yin ƙasa da kanta cike da kunya. Shi kan murmushi ya yi daidai miƙewar Gwaggo ta fita, sake kallonta ya yi a ransa yana ayyana kyawunta. Tabbas babu laifi tana da kyau, ga dukkan alamu kuma tana da nutsuwa. Malama Nafisa, kin yi ƙasa da kai, ai kya ɗago mu ƙara gaisawa ko? Gaba ɗaya duk ta ji kunya ta rufe ta, musamman da ko kallabi babu a kanta, yana kan kujerar da yake zaune tunda ta cire su da hijabin bata mayar ba. Ganin kalar ta kunyar yayi murmushi tare da tuno ranar farko da ya fara ganin Surayya, irin shirme da rashin kunyar da ta yi masa duk da matsayinsa na malaminta a wancan lokacin. Ya sake kallon Nafisa tare da cewa, na san da iyayenmu sun faɗa miki komai game da dalilin zuwa na, amma ni bana son a tarsasa ki Nafisa akan lallai sai kin so ni ko kuma sai mun auri juna. Idan har kina ganin ni ban dace da tsarin ki ba, to ki faɗa min zan musu bayani yadda za su fahimta ba tare da an miki dole ba, domin yanda bana son na auri wacce bana so don kar na tawaye mata haƙƙi, to haka ba zan so na auri wacce ba ta so na ba don ni ma ba zan sami yanda nake so ba. Ita ne Nafisa ta yi shiru kanta a ƙasa, murmushi ne kawai ke fita a fuskarta. Ta yaya ma za ta ce bai mata ba? Ai wannan ƙarya ne. Tun daga kallon farko ta ji ya dace da ita kuma za ta iya zaman aure da shi. Tana son wayayyen miji har ga Allah. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na